'Yan uwa, ku kalli wannan hoton da ke gabana. Wannan hoton da yake gabana, aka ce wata baiwar Allah ce mai kuɗi. Wata baiwar Allah ce mai kuɗi, tana da kuɗi iya kuɗi, sai ta kamu da cutar kansa. Ta kamu da cutar kansa. Azaba ya addabe ta, sai ta kwashi kuɗaɗe masu yawa, miliyoyin kuɗi, ta tafi da kuɗaɗen asibiti. Ta je tana ihu tana cewa likita ya ceci ranta, likita ya yi mata wato aiki, likita ya duba lafiyarta, in dai ta samu sauƙi duk wannan kuɗin ta bashi. Likita kuma na ce mata ta yi haƙuri, kansar nata ya kai mataki na ƙarshe ne. Bayan da ya iya, kansar nata ya kai mataki na ƙarshe, ta yi haƙuri. Da likita ya faɗa mata wannan ne kawai, aka ce kuɗin nata da ta zo da shi kawai ne ta zubar da su a ƙasa, da kake gani a cikin wannan hoton, ta zubar da kuɗaɗen a ƙasa, tana ihu tana cewa me amfanin kuɗi to? Ba zai saya maka lafiya ba, ba zai saya maka ƙuruciya ba, ba zai saya maka rayuwa ba, me amfanin kuɗi? Ta zubar da kuɗin tana ihu. Da haka idan kana da kuɗi, bawan Allah, kakkai girman kai. Akwai ranar da wallahi kuɗin naka ba abin da zai amfanar maka. Idan ajalin ka zo, kana ji kana gani zaka bar kuɗin ka bar wa wasu, ka tafi lahira, a je kuma a tambaye ka ta ya ka samu kuma ta ya ka kashe su. Ɗaya daga cikin manya-manyan sarakuna wanda suka mallaki duniya, suka yi sarauta iya sarauta, ɗaya daga cikin manyan sarakuna aka ce yana kwance yana cutan ajali, yana fama da azaba da cuta na ajali, baya iya cin abinci. Yana so ya ci abinci amma baki ba daɗi, baya iya cin abinci. Aka ce kawai sai ya leƙa ta windo, sai kalli wani talaka a gonarsa. Wani talaka a gonarsa yana ɗan cin burasarsa da ruwa, busasshen burasa da ruwa. Sai wannan sarkin wanda fa ya mallaki dauloli masu yawa, ga kuɗaɗe, ga sarauta, duk abin da ya ce za a yi, amma ga shi yana kwance abinci baya iya ci. A windo kuma sai kalli ga wani talaka a gonarsa yana cin busasshen burasa da ruwa. Sai wannan sarkin ya ce, kai, ina da a ce za a ɗauki mulkin nan nawa ga baki ɗaya da dukiyar nan nawa da sarautar nan nawa da komai nawa a ba wannan talakan, ni kuma lafiyarsa a ɗauka a bani, ya zama zan iya cin burasa busasshe da ruwa da yake ci na, ina da zan zama shi, duk mulkin nan nawa in rasa. Yana fata ina da zai zama wannan talakan, duk mulkin nasa ya rasa. Ka gani ko? Ashe bawan Allah, lafiyar nan da kake da shi babban arziki ne, babban arziki ne. Sannan kai mai kuɗi, kakka yi girman kai. Akwai ranar da wallahi kuɗin naka za ka yi buri ina da za kwashe duka a ba wani talaka, ƙarfin talakan da lafiyan talakan a ɗauka a baka. Akwai ranar da za ka yi burin haka, ina da a ce rayuwar talakan za a ɗauka a baka, a jinkirta maka, duk kuɗinka a ɗauka a bashi. Da haka kai talaka, kakka yi baƙin ciki. Duniya ba komai ba ne, ko fuffuken sauro bata kai gurin Allah ba. Kakka yi baƙin ciki don baka da kuɗi. Wala tahzan ala ma fata minha idza ma anta fi ukhraka fusta. Kakka yi baƙin ciki. Almuhim, abin da yake mafi muhimmanci shine ka rabauta a lahira. Wallahi kakka yi baƙin ciki domin ka rasa duniya. In dai ka samu aljanna shikenan. Saboda inda mutum zai sanya bulala, da ashe akwai bulala a aljanna, to inda zaka ajiye bulalanka kaɗai, in ji manzon Allah, ya fi duniya da duk abin da ke cikin duniya. Da a ce akwai bulala a lahira, to inda zaka ajiye wato bulalanka a gidan aljanna ya fi duniya da duk abin da ke cikin duniya. To duniyan ba komai ba ne ba, ko fuffuken sauro bata kai gurin Allah ba.